Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma jama'a barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu yau za mu yi bayani akan mataki na farko wanda mutum ya kamata ya sani kafin ya fara wannan kasuwanci na forex trading. Bi ma'ana na canje-canjen kuɗaɗen ƙasashen duniya. To, mataki na farko ya kamata mutum ya san kuɗaɗen ƙasashen, kuma sannan ya san wane ƙasa ne suke amfani da kowane ƙasa dai ya san kuɗin da suke amfani da shi, kamar yadda za mu yi bayani yanzu insha Allahu. Da kwai kuɗaɗe na ƙasashe waɗanda muke kira major currency. Insha Allah bari mu yi bayani a kansu. Idan muka duba za mu ga ga sunan kuɗaɗe ne guda 10 a wannan kewaye. Sannan za mu ga wannan ɗinsu na symbols ɗinsu. Za mu ga USD na farko, na biyu Euro, na uku Japanese yen JPY, na huɗu GBP, na biyar AUD, na shida CAD, na bakwai CHF, na takwas SNY, na tara SEK, na 10 kuma NZD. To abin da muke so ku gane a nan shine kamar USD, United States of America suke amfani da shi. Euro kuma European, ga kuma Japanese JPY, Japanese yen suke amfani da shi. Ga pound Great Britain, pound sterling kenan, Ingila, ga AUD, Australian dollars, ga CAD, CAD, Canadian dollars suke amfani da CAD, CHF, Swiss francs suke amfani da shi. Waɗannan guda biyun nan ba mu zo kansu ba tukunna, muna magana akan major currency ne. Sai kuma NZD, ma'ana New Zealand suke amfani da NZD, New Zealand. Idan aka duba za a ga symbol ɗin, kowane symbol guda ɗaya 3 alphabet ne, 3 alphabet ne. Kamar USD, idan ka cire wannan guda biyun nan sunan ƙasan ne, wannan na ƙarshe kuma kuɗin da suke amfani da shi. Kamar mu nan Nigeria NGN, aga idan ka cire NG ɗin nan Nigeria muna amfani da Naira ne. To kowanne idan ka cire shi za ka ga kuɗin da suke amfani da shi. Kamar Euro suna amfani da USD suna amfani da dollars ne, Euro. Japanese kuma suna amfani da yen ne, Great Britain kuma suna amfani da pound sterling ne, Australian suna amfani da dollars ne, Canada suna amfani da dollars ne, France suna amfani da franc ne, sai New Zealand suna amfani da dollars ne. To kamar ya kamata mutum ya san sunayen waɗannan currency ɗin, kamar USD, wannan kuma Euro, JPY, Great Britain, Great British Pound kenan, amma Great Britain, sai AUD, Australian dollars AUD kenan, sai CAD, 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 Canadian dollars, sai CHF, Swiss francs, sai New Zealand dollars.
Saboda wurin faɗa za ka ce Euro USD ko kuma za ka ce AUD JPY. Idan aka ce maka AUD JPY, to ba za ka san me ma menene AUD ɗin ba. Ɗin shine Australian dollars, ma'ana wannan kenan AUD AUD, sai Swiss franc CHF, CHF.
Wannan ya kamata kana riƙe waɗannan sunaye.
Sannan insha Allahu kowane
Insha Allah, kamar yadda kuke ganin wannan, kamar yadda na yi bayani, insha Allah ga muna da USD, Euro, Great Britain, JPY, CHF, or New Zealand da CAD. In aka duba za a ga symbols ɗinsu a nan. Idan kuma aka duba nan za a ga country ɗin da suke amfani da waɗannan ƙasashe. USD, United States kenan, ga currency ɗin nan. Farkon in aka duba kowane number guda biyu, in aka ɗauki U aka ɗauki S, to kaga za a samu D a nan, kaga USD kenan, kaga ya ba mu shi a nan. Idan aka ɗauki E, euro, ko da ke wannan euro su kuɗin ƙasansu suke amfani da shi. Da kwai kuɗaɗen da kwai ƙasashen da ba kuɗin ba su da kuɗi, sai dai su yi amfani da dollars, kamar CAD, kamar New Zealand, kamar Australian, za a ga duk da dollars suke amfani da shi. Kamar kuma Japanese yen, suna amfani da kuɗin ƙasarsu ne. Pound sterling kuɗin ƙasarsu ne. Euro kuɗin ƙasarsu ne. To za a ga kuma nickname ɗinsu nan su book, euro, cable, yen Swiss, da kuma Aussie da Kiwi da Lonio.